Wakilin Allah ne a cikinmu. Allah ya saka muku da khairan, ya zo muku da alkhairi bisa alkhairi, ya amince muku, ya ba ku yarda bisa yarda, ya yarda da mu ga baki ɗaya dan mafi girman halitta Muhammadin Rasulullah. Ku sani ba mu da kowa, ba mu da komai, ba mu isa ba kuma ba mu kai ba, amma mun fake mun raɓe da isasshe Muhammadin Rasulullah. Sai mana mutuncinmu. Ina kiran musulman duniya gaba ɗaya mu sani fa an taba sarki ne a gaban Ubangiji, sarki a duniya, sarki a lahira, shakirari wajen Ubangiji, mai Qur'ani, sarkin annaba da manzanni. Idan a ranka ka ji ba komai ma, munafiki ne. Idan ma ka ce ka yafe, Allah ya tsine maka albarka. Idan ka ji ma a duniya bai komai ba, to kai ma kafiri ne. Ba abin da Allah ya fito izazzagi izagi aka yin ba taɓa annabi ba. Baka taɓa jin Allah ya kutuntuma uwar ashar ba sai da ɗan uwan annabi sharifi cikakke Abu Lahab ya taɓa manzan Allah. Allah sai da iman zagi aya 5 a jerance. Allah i wajabta mana kullum sai mun tsine batun da muna karanta Qur'ani. Kuma a kiyama Allah i nisanta shi da rahama. Ba wata magana da zan yi akan makiyin annabi illa Allah i nisanta mu da shi. Allah kuma.